Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Kamar yadda kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan haɗu su yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallonmu ko sauraronmu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. A shirin na Idon Mikiya a yau za mu yi tsokaci ne da nazari akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma siyasa. Dangane da sha'anin tsaro, tsohon shugaban mulkin soja Najeriya Abdulsalami Abubakar ya yi bayanin cewa akwai sama da ƙananan makamai miliyan 6 a hannun 'yan Najeriya, wanda ya saba dokokin ƙasa kuma yake ƙara taimakawa wurin ta'addancin da Najeriya ke fama da shi. Wannan ta'addanci dai tuni ya kai cafka a yankin Wasagu da ke yankin Zuru a jihar Kebbi, inda 'yan ta'adda suka sace shanu bayan sun kashe sojoji da 'yan sanda da suka yi ƙoƙarin hana a yi wannan mugun aikin. Ɗaliban nan guda biyar na makarantar koyon sha'anin daji da sojojin Najeriya suka ce sun kuɓutar da su daga hannun inda suka sace su kusan wata ɗaya da ya wuce a yanzu, sun ce lallai 'yan ta'addan ne suka sako su, ba wai an kuɓutar da su ba ne. Professor Ango Abdullahi ya fito fili ya ce 'yan arewa a yanzu ba za su yi zaɓe bisa ƙabilanci ko yanki ko ɓangaranci ba, za su dubi wanda ya fi cancanta a Najeriya su mara masa baya. Wannan su ne abubuwan da za mu duba a shirin na Idon Mikiya a wannan ranar. A ciki kuma za mu ga irin ƙoƙarin da jam'iyyar PDP take yi na hana wasu masu faɗa aji da cikin jam'iyyar ficewa suna shiga APC. Muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai kuma Umar El Faruk Ahmad na gidan rediyon Vision FM a Abuja, da Ibrahim Dasuki na Kande, tsohon ministan yaɗa labarai a Najeriya kuma shugaban gidan rediyon Unity da ke Jos. Malam Nasiru, ka karanta wannan bayani da Abdulsalami Abubakar ya yi a matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa kuma ɗaya da cikin mambobin kwamiti na wanzar da zaman lafiya a Najeriya. Wannan ƙididdiga da bayanin da ya yi abin firgici ne da tada hankali idan kuma ka auna shi da matakai da gwamnatin tarayyar Najeriya take ɗauka ta hannun shugaba Muhammadu Buhari da mai bashi shawara akan sha'anin tsaro Janar Muhammad Monguno. Suna duba a lokutan bayan an yi tarurruka, an fitar da tsare-tsare da za a hana makamai shiga hannun mutane da kuma ƙwace waɗanda ke hannun al'umma, domin babban sanadin firgici, tashin hankali da kuma ta'addanci kenan a cikin Najeriya. Ko hare-haren nan da 'yan ƙungiyar IPOB suke kaiwa a yankin wato kudu maso gabacin Najeriya, inda ake shiga ana fasa ofisoshin 'yan sanda, ana kashe 'yan sanda, ana buɗe gidajen kaso, ana sake 'yan gidan yari, duk alama ce na cewa mutane fa suna da miyagun makamai a hannunsu ko?
Akwai miyagun makamai. Saboda mai? Saboda akwai mai baiwa sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya shawara, Izumi Nakamitsu. Izumi Nakamitsu ya ce akwai makamai irin waɗannan a duniya a hannun mutane biliyan 1, biliyan 1, wato miliyan 1,000 a hannun mutane. Umaru, tsakanin shekarar 2010 zuwa 2015 irin waɗannan makaman sun hallaka ɗan adam 200,000 a duniya. Waɗannan su ne irin tashe-tashen hankulan. Kuma an ce baƙar kasuwa da ake kira black market, babu inda black market tafi yawa amma duniya yanzu in banda wato ƙasashen nan na Afirka kudu da Sahara. Kuma akwai wani gari guda ɗaya a ƙasar Chadi da ake kira Abeche. Abeche nan ne zaka je za a auna maka albarushi na bindiga, kowace irin bindiga kake so, yadda ka san ana awo a kasuwar Dawanau na hatsi, haka ake auna irin waɗannan abubuwan. Kuma mutanen na nan ana ganin su, ba abin da ake iya musu. To kaga bayan nan.
Rigingimin nan da aka yi a Libya, su ma sun sako makamai sun shigo a arewacin koko kudancin Sahara. Sannan Mali ita kanta, abubuwan da suke barkewa a nan, to akwai hanyoyi da yawa da waɗannan makamai suke shigowa har su dangana da Najeriya, su shigo nan da ya sa mutane suke samu, banda kuma hanyoyin ruwa. Saboda waɗannan mutanen da suke harkar yaƙi na IPOB, abin da suke shine sukan zubo kwantenoni da yawa, wani abin su saka cewa sun shigo da kayan masarufi ko wani abu, amma a ƙarƙashinsa sun binne irin waɗannan makaman. Sai da ta kai ƙasar Turkiyya mutane sun daina yadda su aiko da kaya, saboda mai idan ka je ka sai kaya a gurin aka yi maka lodin kwantena, ire-iren waɗannan mutanen na wannan ɓangaren na Najeriya yawa yawansu su ne ejen ejen a ƙasar Turkiyya. Abin da suke yi shine idan ka sai ko fanica ko wani abu a cikin kwantenar ka, to kada ka bari kakka bar Turkiyya sai ka tabbatar an rufe kwantenar ka ɗauko makullinka. Idan ba haka ba, abin da suke shine za su jefa makamai a ciki. Idan sun jefa makamai, suna da lambar kwantena ɗin. Idan ka je kai kiliyarin a Legas, ka ɗauki kwantenar ka ka fita lafiya lau, to kana cikin tafiya a hanya wasu 'yan tasha za su zo su tare ku, sai sun kwashe makaman da aka sa a cikin kwantenar. Idan kuma baka yi sa'a ba, baka fita da kwantenar ba, an kama kai aka kama ba su aka kama ba. To kaga akwai hanyoyi da yawa da irin makaman nan suke shigowa ƙasar nan, kuma duk inda ma'aikatan kwastan suka kai da zakakuranci ba za su iya kamo waɗannan mutanen ba. Domin me? Domin waɗanda suka yi harkar nan suna can ƙasar duniya, kuma suna da ejen ejen ɗinsu a nan waɗanda ba su da ma dangantaka da ita kwantenar da kiliyarin kwantena a tashoshin jiragen ruwa. To akwai haɗari babba a cikin wannan tsari, Malam Umaru.
Ibrahim Dasuki na Kande, ina so kai nazari akan bayanin da shi Abdulsalam Abubakar ya yi game da yawan makaman nan da ke hannun al'umma da kuma tashin hankalin da yake hangowa Najeriya ba yanzu ba har ma nan gaba, idan ba wani mataki aka ɗauka na ƙwace waɗannan makaman da kuma hana su ci gaba da shigowa ba. Domin kwanan baya mun ji yadda 'yan ta'addan jihar Katsina suke samun makamansu, su ma ta hanyoyin ɓadda gari a yankunan abodojin ƙasa. A nan ne ake shigowa da makaman nan daga su Libya, daga su Nijar da sauransu. Kuma suna da 'yan kasuwar da dama ana shigowa an san inda za a kai su. Kuma wasu ma suna cikin garuruwa, suna cikin birane inda ake ɓoɓɓoyewa. Waɗansu ƙauyuka ma da aka je aka bankaɗo su, su ma 'yan ƙauyen bausa akwai irin waɗannan miyagun makaman a cikin irin waɗannan dazuzzukan ko ƙauyukan da aka same su ba. Wannan alama ce cewar fa akwai jan aiki na yaƙar na ƙwato waɗannan makaman da kuma hana su ci gaba da shigo a cikin Najeriya ko?
Haka. To an kai la'akari, in muka yi la'akari da kalaman da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya dinga yi akan cewa taɓarɓarewar tsaro na Libya yana ɗaya daga cikin hanyoyin da suka buɗe har aka samu makamai suna shigowa cikin ƙasar nan. Kuma alal hakika ko yaushe aka sami wani rikici a cikin ƙasa, ni daga Jos nake, daga Plateau nake, na san lokacin da muka yi ta samun rikice-rikice-rikice a ƙasar, a lokacin za ka ga mutane suna towa ta kowane faɗin ƙasar nan suna kawo makamai ƙanana ƙanana ƙanana, suna cewa mutane su saya domin su kare kansu da sauransu. To yanzu da yake rikicin ya faɗaɗa ko ta ina a cikin ƙasar nan ana cikin wayannan rikicin, so ko ta ina ɗin kuma za ka ga masu samo wayannan makaman. In muka tuna a cikin ɗaya daga cikin rikicinmu na Jos, wata mata ma tun daga Maiduguri jami'an tsaro suke binta, tana ta ɗauko, tana ta yawo da makamai har ta kawo su cikin garin Jos. So saboda haka ko ina za a samu ana cikin wannan abubuwan. Kuma koyaushe kuma aka samu wayannan rikicin, za ga gwamnati ta fito ta kafa kwamiti ta kowace jiha akan cewa al'ummar wayannan garin ko yankin da ake yin wayannan, ake samun wayannan fitina-fitinan, wanda za su iya dawo da bindigarsu, su dawo da bindigoginsu domin gwamnati ta ba su wani kaso na wato kaman diya na cewar sun dawo da wayannan A mugayen makaman da suke da su domin a rage su. So maganar da Abdulsalam Abubakar ya yi gaskiya haka take, saboda Najeriya yanzu kaga ga kwanan nan an yi ta rikici a tsakanin Mali da Niger a bakin iyaka, har an kashe wasu a sojoji na Niger. To ana nan ana rikici, so ta nan ma makamai za su ta Libya, ta Benghazi za su iya zuwa direct zuwa cikin ƙasar nan su shigo da makamai. Sannan kuma ga kuma ta ruwan da shi Malam Nasiru yake magana, wato 'yan ta'adda ne wanda suke fasa butatan mai na ƙasa baki ɗaya, su ne suke ɗiban mai. Akwai jirage da suke zuwa suke tsayawa a yankin Najeriya da sauran ƙasashe, a sayar musu, a ba su wannan man, su kuma su ɗauko makamai, su ba su canjin da wayannan makaman da kuma kuɗaɗe domin a ci gaba da fitina.
Da haka El Faruk, me kake ganin wannan bayanin ne Abdulsalami yake nufi da kuma haɓasan da ba Najeriya ba kawai, dole makwabtan ƙasashe, sannan a cikin Najeriya ma 'yan ƙasa dole su sa ido su ba da bayanan sirri ga jami'an tsaro waɗanda ke da alhakin bankaɗo irin waɗannan wuraren da ake tattara makamai ana saida su ko kuma ana mugun aiki na ta'addanci da su ko?
To, idan muka ɗauki kamar shekarun baya, hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta kwarmata duk waɗanda ke da irin waɗannan makamai da suke riƙe da su ba bisa ƙa'ida ba, an ba su afuwar su dawo da su su aje, wadda kuma hakan an ɗan samu nasara. Wasu da suka ga cewa za a iya ƙarfafa bincike, kuma idan aka gano akwai tsatsauran matakai, an ga wasu sun dawo da makamansu. Sai dai kan matsalolin da aka fuskanta a gwamnatin shugaba Buhari a wa'adinsa na farko, an yi ikirarin kafa wata hukuma da za ta riƙa tabbatar da kiyaye yaduwar irin waɗannan ƙananan makamai, kamar yadda shi wato tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar ya yi maganin cewa akwai su a Najeriya kusan ko miliyan 6 aƙalla. To sai ya zama ba a kafa wannan hukuma ba ko wannan runduna da za ta daƙile yaduwar irin waɗannan makamai. Ya zama ita aikinta ba wai faɗa da makami ba ne, a'a, daƙile duk waɗansu hanyoyi ne da za a shigo da makaman, walau ta ruwa, walau ta bodoji kan iyakoki, walau ko ta ko ina ne. To kaga sai aka yi sakaci wajen tabbatar da wannan runduna ko hukuma, to da an samu sauƙi a karan farko. Sannan kuma an ta yin tarika kamar na ƙungiyoyin Afirka, akwai ƙungiyoyi ana yin tarika wanda kusan abubuwan da aka fi mai da hankali shine yadda za a raya tattalin arziki, wadda kuma tattalin arzikin ba zai rayu ba sai da shi kanshi tsaro. Ana kuma yi tattauna batutuwan tsaro. Haka kuma ƙasashen renon Afirka ta yamma su ma suna yin irin waɗannan tarika. To ya kamata a ce irin wannan tarika ya mai da hankali wajen ɗinke irin matsalolin bazuwan makamai. Malam Nasiru ya yi magana akan wata gari a ƙasar Chadi da take sai da makamai ba bisa ka'ida ba, kuma babu ma shakka ko tsoro. To kaga wannan abu ba wai ƙaramin abu ba ne, kuma ba wai ba a san da shi ba ne. To ba ma irin wannan ba, kamata ya ɗauki mataki irin na bai ɗaya da su waɗannan shugabanni na Afirka da zaman lafiya ya gagara, harkar raya tattalin arziki ya gagara, domin a daƙile bazuwan makaman. Domin bazuwan makaman shine ya sabbaba duk waɗannan matsalolin tsaro. Zaka ga ana ta rasa jami'an tsaro baya ga rasa al'ummomi a sakamakon kai hare-hare. Zaka ga wasu wuraren idan an ce maka an kai hare-hare, sai ka ji an ce maka bindigogin da su waɗannan mahara suka kai hare-haren sun fi na jami'an tsaro da ke kare mutane. To ta yaya kake gani in aka ci gaba da sakaci, waɗannan makaman suka ci gaba da kwarara, jami'an tsaron za su iya magance waɗannan masu tada ƙayar baya ko ta'addanci?
Da yake El Faruk na maganar manyan makamai, Malam Nasiru, bayanin da muka samu akan harin da aka kai kwana ɗaya da ya wuce a garin Wasagu da ke ƙasar Zuru a jihar Kebbi, an nuna cewar jami'an tsaron soji da 'yan sanda da 'yan sa kai sun yi ƙoƙarin su yaƙi 'yan ta'addan da suka zo sata shanu, amma makamansu ya fi na ƙarfin jami'an tsaron Najeriya, kuma yawansu ma ya yi ninkin ba ninkin na jami'an tsaro. Don haka an kashe 'yan sanda, an kashe sojoji, kuma dole suka bari suka gudu domin makaman ya fi ƙarfin nasu. Alama ce da ke cewa waɗannan lallai makaman da Abdulsalam Abubakar yake magana wato sun bazu cikin ƙasa, ko 'yan ta'addan nan da ke hana Najeriya zaman lafiya, musamman arewa maso yamma inda ake sata dabbobi da mutane ana neman kuɗin fansa, makaman nan suna tasiri, suna taimakawa tun da sun fi ƙarfi na jami'an tsaron Najeriya ko?
Sun fi ƙarfinsu.
Domin me? Domin kaga a Sabon Birnin Wasagu ne, kilomita 12 ne daga Wasagu, kuma akwai rundunar sojoji a gurin, akwai barikin mobile police, akwai kuma civil defense. Dukkansu kuma sun iya ƙoƙarinsu su je domin an kora waɗannan shanu da aka sata a wannan Sabon Birni, aka shiga daji da su. Daga baya 'yan sandan da sojojin da 'yan civil defense suka samu labari, suka tafi da makamansu. Makamansu da suka tafi da su suka fara harbi. Daga ƙarshe dai suka ga cewa makaman waɗannan 'yan ta'adda ya fi ƙarfin nasu. Kuma duk da cewa sun ɗora irin bindigan nan akan mota wadda take harbi, still wannan bindiga ba ce wani tasiri ba, saboda abin da ake amfani da shi dama shi a yaƙi sai kana da fire power, wato kana da ƙarfin wuta. To ƙarfin wutar 'yan ta'adda a nan ya fi ƙarfin wutar su jami'an tsaro. To kaga abubuwan da shugaba Abdulsalam yake faɗa sun tabbata. Na farko na cewa babu kayan aikin da ya isa. Na biyu, babu ma su kansu ma'aikatan da ya kamata a ce sun gudanar da irin wannan aikin. Kuma ya yi magana kenan kwana ɗaya bayan ya wannan magana ga wannan abin ya zo ya faru, wanda ya tabbatar da maganganun da shi tsohon shugaban ƙasa ya yi. Illa iyaka abin da ya kamata gwamnati ta yi, musamman ganin yanzu an zo da sabon tsari, to ya kamata a tabbatar da cewa an saki kuɗi, an kawo kayayyakin yaƙi irin na zamani da kayan aiki irin na zamani, kamar yadda shi Abdulsalam Abubakar ya ba da shawara a yi. To wannan zai taimaka gaya wajen fin ƙarfin ko kuma murƙushe su waɗannan 'yan ta'adda da ake fama da su.
Ibrahim Dasuki, wato yankin Wasagun nan an daɗe ana irin wannan artabu, an daɗe ana kora dabbobi. Wato jihar Kebbi dai ta shiga jerin jihohi na kamar Zamfara da Katsina da Sokoto inda wannan masifa a yankin Zuru da kuma yankin Bagudo da sauran ƙananan hukumomi ana yawan zuwa ana sata dabbobin nan, kuma ɗaruruwa. Abin da ke da tashin hankali a ce an kora shanu 100 ko 200 ko 500 a lokaci guda, a ce su ɓata, jami'an tsaro ba su gano su ba. Wannan ya nuna cewar lallai a matsalar nan babba ce, kuma ta fi ƙarfin jami'an tsaro na Najeriya cewar a bi kadin waɗannan shanu. An yi kusan shekara 2 zuwa 3 wannan satar shanu ana yi, amma har yanzu babu hikimar da ake yi wurin hanawa ko kuma gano shanun nan idan ma an sace su. Sai in tsotsai ya afka sai a ga cewa an gano 'yan ta'adda, an samu shanu kaza ko dabbobi kaza a hannunsu ko?
Wato wannan al'amari da ake ciki, a na ɗaya dai ina son koma kan kaɗan kan maganar Abdulsalam Abubakar. Ƙasar nan mu amince cewa kawai muna cikin yanayi na yaƙi ne ga baki ɗaya. Saboda idan muna son mu magance duka abubuwan a wayannan 'yan ta'addan, mu fito a shirin yaƙi kawai ga baki ɗaya, ka saboda haka don a so makamai da kayan faɗan na yaƙi, babban yaƙi, ba kawai na maganan ko ana so a tsaida wasu ƙanana ƙananan 'yan ta'adda ne kawai a cikin ƙasar nan ba. Eh to, wannan maganan shanu nan wato tsari ne na su kansu jami'an tsaron. Suna da wani irin tsari ne da cewa ko da wani ya kawo ƙara, ya yiwo waya ya ce ga abubuwan da ya gani, ga wasu nan suna tafiya da shanun nan da sauransu, to sai an bi ya gaya wa wannan, wannan ya gaya wa wannan, wannan, har a kai wajen wani komanda. So kafin a gama wannan duka tsare-tsaren, ka gaya mun, na gaya wani, na gaya wani wani, har wanda zai ba da oda din cewa eh, a je a bi kan wayannan a shanu da aka sace domin a kwato haƙƙin al'umma da aka sacewa shanun, to sai ga har shanun sun zo sun ɓata.
Amma akwai lokaci kamar wannan din ana ganin jami'an tsaron masu gama duk wannan neman izini da shiri da komai, ga su ga 'yan ta'addan aka yi harbe-harbe, aka fi ƙarfin jami'an tsaro na Najeriya suka gudu. Don haka ko da an samu umarni akan lokaci, idan babu jami'an tsaron da yawa, idan kayan yaƙin su ba su fi na 'yan ta'adda ba, kwalliya dai ba za ta biya kuɗin sabulu ba kenan.
A ba za ta biya ba. Ai shi sa ake ta irin wayannan asaran. Babban ma abin takaicin asaran sojojinmu da 'yan sanda da za ga cewa an harbe su a cikin wayanda ba su fahimci halin yadda yaƙin yake ba, za ga an harbe su, an cuci ƙasa baki ɗaya.
El Faruk, rashin makaman nan babban matsala ne. Na ga sabon mukaddashin safeto janar 'yan sandan Najeriya Usman Aliyu Baba yana maganar cewar ya karɓi ragwamar shugabancin hukumar 'yan sanda ta ƙasa cikin mawuyacin hali, ya san ƙoƙarin su bai isa ba, amma akwai buƙatar su ƙara. Amma ya yi maganar makamai, ya yi maganar kayan aiki. Wato bayan maganar makamai da kayan aiki, matsaloli na jami'an su kansu, muddin gwamnati tana ba da dubban miliyoyi amma ba su kai ga waɗannan ƙananan da ke cikin dazuzzuka da ke kan tituna suna wannan aiki, anya za a ga aikin daraja ko tasirin aikin shi idan abin da ake badawa bai isa, kuma in ma an ba da watakila ana koka cewa bai kai ga jami'an da alhakinsu ne cewa a biya su haƙoƙinsu na sadaukar da rayuwarsu da irin wahalolin da suke gurin gudanar da tsaro a cikin ƙasa.
To wannan matsala tana daidai da matsalar da su kansu jami'an sojoji da aka canza su aka kawo sabbi suka kwarmata, wadda har ta tada jijiyoyin wuya a Najeriya na bayyana cewa babu isassun makamai da za a yaƙi 'yan ta'adda, wadda kuma wasu ma na ganin laifinsu har ta kai ga majalisa ma ta buƙaci ganin musamman shi hafsan sojin ƙasa da ya yi bayani akan irin waɗannan matsaloli. To shi ma kanshi babban sifetan 'yan sandan Najeriya da aka ba da shi a matsayin na riko kafin tabbatar da shi, wannan ya zama ƙalubale a gare shi domin tabbatar da cewa an yi ƙoƙarin ganin duk kuɗaɗen da za a samar a ba wa fannin shi kanshi samar da makamai mahimmanci. Na biyu kuma, kada ya zama na kowane ɗan sanda ne za a tura a ce ya yaƙi matsalar da ake da ita, domin 'yan sandan kala-kala ne. Akwai waɗanda ƙwarai da gaske an sani ba su da gogewa, kusan ma kamar ana tura su ne ma su je zuwan jeka na yi ka. To kaga babu wani sakamako da za a iya samarwa. Ya kamata a ko da yaushe akwai zaratan 'yan sanda, ko ma a wani fanni ne na tsaro, ya zamana akwai gwanaye na harbi da gwanaye na aiki da jajirtattu waɗanda ke da isasshen lafiya. Wannan kenan. Sannan dole ne ya zamana dukkanin jami'ai, ba ma na 'yan sanda ba, baya ga maganar da kai na rashin biyan su haƙoƙinsu, ya zamana cewa suna da wata inshora da suke morarta, ba wai sai an ma yi rashi ko kuma wani abu ba. Dole ya zamana duk wani jami'i na ɗan sanda ko soja ya zamana a bariki yake zaune. Wannan shine zai tabbatar da cewa ana sa ido akan kare kainansa, domin ana zargin wasunsu da ba da haɗin kai ga ɓata gari a yayin da ba sa zaune cikin bariki. Kusan wasu suna mu'amalarsu da al'umma, ba ka gane jami'in ɗan sanda ne ko soja sai ya sa kaki zai tafi bariki. To kaga wannan matsala ce. Sannan kuma ta biyu, matsala ta biyu ita ce dole ya zamana 'ya'yansu, ya zamana akwai dama da ake bayarwa na sauƙaƙe karatunsu, wanda zai rage nauyi da ke damun albashinsu, domin idan aka ce a ƙara yawan kuɗi zai yiwu kuɗaɗen nan a sare su tun daga waɗannan mataki na ita kanta hukuma. Amma idan gwamnati ta samar da wato wani kaso na karatu, to kaga bayan da za a yi wani babba daga ma'aikata ya rage irin waɗannan kuɗaɗe. Sannan kuma maganar satan shanu, dole ne a wayar da kansu makiyaya akan wani na'ura da ake sa wa dabba wadda alluransa kawai ake yi. Duk inda dabba yake, hatta mayankan da aka yanka dabba na ƙarshe za a iya ganowa, kuma daga nan za a iya bincikar daga inda aka samo dabban har ma a binciki inda wato aka sato dabban.
Malam Nasiru, da yake na ga lokaci da za mu je hutun rabin lokaci, amma dai maganar sata dabbobin nan abun damuwa ce ta hanyoyi da yawa, domin in har za a zo a kora shanuwa guda 1000 kuma a shiga cikin daji da shanun nan, kuma har su ɓata, ba har sama ake ɗauka su ba, ba cikin motoci ba, da ƙafa a ƙasa suke tafiya. Anya ba akwai sakaci ba da rashin jajircewa wurin aiki da irin ɗaruruwan shanun nan za su salwanta a cikin dazuka ba tare da an gano su ba?
To ina ganin saboda wato ba a ba da ƙarfi wajen sanin haƙƙin su waɗannan mutane da shanun yake hannunsu ba. Domin wannan na ɗaya daga cikin abubuwan ma da suka jawo aka fara rigingimin nan da Fulani a ƙasar nan. Domin an bari ana zuwa a kwashe musu shanunsu, kuma ka san yadda Bafulatani yake da shanu, to a ce an raba shi da waɗannan shanu, to ko sai an ga bireɗe, ba zai bari ba, ba zai yafe ba, sai ya biya wani abu. To ko tun da an san wannan shine tushe da musabbabin yin wannan abin, kamata a ce tuntuni gwamnati ta samo wata hanya da za ta bi domin warware irin wannan sace-sacen shanu. Warware sace-sacen shanun zai sauƙaƙa kuma zai warware yawan-yawan matsalolin da ake samu na hare-hare da Fulani suke kai wa mutane.
To amma Abin ban mamaki shine kiwon shanu ba Fulani kaɗai ke yi ba, har da sauran ƙabilu ma a arewa da kudancin Najeriya, kusan abun yi ne ga kusan kowa. Amma kuma Fulanin nan su ne ake zargin suna kai harin, suna sata irin waɗannan shanu. Shin an saci shanun su ne a wasu gurare suke zuwa suna sata shanun mutanen, ko kuwa menene makasudin wannan zarge-zargen da ake yi cewa ko da yake akwai waɗansu ƙabilu suna sata shanun nan, amma an fi ganin cewa Fulani waɗanda aƙalla na yankin Wasagun nan da aka gani wanda suka yi yaƙi da su aka yi harbe-harbe sun tabbatar da cewa Fulani ne?
Eh to, da mutane da yawa na da shanu ana musu kiwo, amma za ka duba ka ga masu yin kiwon nan ma Fulanin ne dai suke yin kiwon. Saboda haka ko da nasu ne ko ba nasu ba ne, su aka sani da kiwon shanu. Na biyu kuma, Fulanin nan da ake cewa ana kai musu hari, duk Bafulatanin da yake kudu maso gabas ko kudu maso yamma, wasu sun yi shekara 200 a ƙasashen nan da shanunsu suna kiwo, ba a taɓa samun irin wannan badakala ko irin wannan masifar ta faru da Fulani za su tashi suna afka mutane ba sai a wannan karan. Kuma an ƙi a tambaya me yake faruwa. Ga alama Fulani ne na wasu ƙasashen suke shigowa suke haddasa irin wannan bala'i, domin mutumin da ya shekara 100 a guri da dukiyarsa ta shanu yana harkarsa a gurin, ba zai ci gaba da ba zai tada hankali a wannan wurin ba. Saboda haka sai a nemo su waye suka shigo, daga ina suka shigo suke tada irin wannan hankali ga mutane. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnati ya kamata ta duba.
Amma kuma Malam Ibrahim Dasuki, waɗanda aka kakkama a lokutan baya a yankin Zamfara da Katsina ba wai baƙi Fulani ba ne daga wasu wurare, a'a, Fulanin wannan yankunan ne, an san gidajensu, an san iyayensu, an san yan uwansu, an ma zama da su, wato akwai bijirarru a cikinsu da watakila suka haɗu da waɗansu na ƙasashen waje da waɗansu ƙabilun ma waɗanda 'yan ta'adda ne, su ma sana'a su shine a yi ɓarna, a yi sata, a samu kuɗi da dai sauransu ko?
Wato abubuwan da suka faru shine da suka fara wa'annan abubuwan ta'addancin da sace-sacen da sauransu, har yau ba a taɓa samun inda gwamnati ko kuma hukuma ta ɗauki mataki, tsatsauran mataki, aka fito da wayannan mutanen aka hukunta su a gaban kowa, aka nuna wato misali akan wasu ba. Sai dai kai ta jin kalamai a ce ko gwamnatoci ko wasu jami'an gwamnati suna cewa ai mun san masu ziga su, ai mun san masu, ai mun san masu a ɗaure musu gindi da sauransu. Amma har yau ba a taɓa fito da wani fitacce wanda aka nuna shi aka kai shi gaban kuliya ba, aka yi hukunci a kan shi domin a tabbatar da cewa an kawo a ƙarshen wayannan ta'addanci da ake yi.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Bari mu je mu dan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a ciki, har da ɗaliban nan na makarantar koyon aikin daji ta jihar Kaduna da aka sata ko aka sako su su biyar. Sun ce lallai 'yan ta'adda ne suka sako su, ba sojoji ba ko wasu jami'an tsaro suka kuɓutar da su kamar yadda aka yi ikirari kuma aka bayyana wa jama'a ba. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. El Faruk, ka karanta wannan labarin ɗaliban nan su guda biyar na makarantar aikin daji ta jihar Kaduna wanda muka ji da jami'an tsaro na cewar su ne suka kuɓutar da su daga hannun 'yan ta'adda.
Amma ɗaliban nan sun fito sun ce a ba haka magana take ba. Ya labarin yake bisa ga abin da ka karanta?
To a labari dai ya bayyana cewa waɗanda aka sako tun da dama ai da bakinsu kuma su suka ga ƙalubalen da suka fuskanta na tsawon satikai da suka kwashe a hannun waɗannan masu neman kuɗin fansa, sun bayyana cewa wato su waɗanda ke garkuwa da su su suka sako su, har suka bayyana irin abincin da suke basu na 'ya'yan itatuwa da kuma taliya, wadda ikirarin jami'an tsaro na cewa sun sako su ba kuma shine ma karan farko ba. Idan baka manta ba, akwai karan da jami'an tsaro na jihar Kaduna da ke yaƙi da matsalolin da suka shafi ta'addanci da sace mutane sun taɓa ikirarin ceto wasu ɗalibai akalla 180, wadda daga baya aka bayyana cewa harin nan ba kai shi ba ma, ballantana ma a ce an ceto su. Kuma abin tambaya ma a nan shine, ya za a yi cikin ɗalibai akalla 38, duk da ɗaya daga ciki tare saranta, a ce kusan an ceto guda biyar kaɗai daga ciki, sauran kaga an dasa ayar tambaya a kai? In dai akalla za a iya ceto wasu daga cikin ɗalibai, to akwai buƙatar ya nuna cewa kaso mai yawa ne aka ceto. To kaga wannan yana gaskanta cewa kamar wani saƙo ne da ake buƙatan isarwa ta hannun su waɗannan ɗalibai da aka sako, yake nuni da cewa an yi aiki, tunda kusan gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin shi jagorancin gwamnan jihar Nasiru Ahmad El Rufa'i ya jajirce akan cewa babu maganan sulhu, babu maganan biyan kuɗin fansa domin ceto wani waɗanda ake kirarin gwamnati sai ta biya maƙudan kuɗaɗe. To kaga kila saƙo ne zuwa ga iyaye ko kuma ga ita kanta gwamnati domin ta fahimci cewa ba ta da wani kataɓus da za ta iya yi wajen ceto sauran ɗaliban, tunda wasu silisi ne kaɗai aka sako, ba su kai ga adadin da suke riƙe a hannun waɗancan mayaka ba. To kaga ba lalle ne ya zama na wancan rahoto na jami'an tsaro ya yi tasiri ba. Bayanan da ya fito daga bakin su waɗannan da aka saka shi ya fi tasiri, domin su aka sake su kuma su suka san ya aka yi aka sake su ba tare da musayar wuta ba.
An Nasiru, ya za a yi a riƙa ba da labarai kuma ana cin karo da na waɗanda abun ya shafa? Wani tasiri irin wannan bayanan zai iya haifar ana kace na ce tsakanin ɓangaren tsaro da ɓangaren waɗanda abu matsalar ta shafa? Domin yawan ɗaliban ma da ake cewa 39 ne, suna cewa 40 da wani abu ne, 42 ko zuwa 43 ne aka sata daga wannan makaranta aikin daji.
Wato wannan tsohuwar hanya ce ta sadarwa da aka san ma'aikatan tsaro na amfani da ita, wanda ya kamata a ce tuntuni an sabunta wannan hanyar, a yi bayani na gaskiya da gaskiya a tsarin yada labarai da sauransu, ba a riƙa ɓoye abubuwa ba, tunda ɓoye su ba zai amfani ba. Na biyu, sai ka ɗauki ma bayanin da shi kwamishinan harkokin tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya bayar tun kafin sojojin su ba da irin wannan bayanin. 'Yan jarida sun takura shi sanda ya ce musu an sako ko kuma waɗannan yara sun taho daga gurin waɗannan da suka riƙe su. To suka matsa masa su ji ya aka yi, ce ba zai gaya musu ba. Kuɗi ne aka bayar? Ya ce a'a, ba a ba da ko kwabo ba. To kaga a nan, in dai har ba a ba da kuɗi ba, kuma su kansu sun tabbatar ba yaƙi aka yi aka kwato su ba, to kaga su 'yan ta'addan nan su ne suka sako su. Kuma kamar yadda ya faru kake faɗa, har ma akwai saƙon da suka ce a zo a faɗa cewa sai an ba da miliyan 100 na naira kafin su sako waɗanda suke garkuwa da su a halin yanzu. To kaga dukkan abin ya nuna cewa jami'an tsaron abin da suka faɗa bai yi daidai da abin da ya faru a zahiri ba.
Ibrahim Dasuki, ba da kuɗin diya, na ga ana wani kace na ce ita gwamnatin Kaduna ta dage ba za ta biya kuɗin diya ba, ba za ta yi daidaitawa da 'yan ta'adda ba. Amma iyayen yaran an ce suna da ƙungiya da sun shirya kuma suna yunkurin su biya ko nawa ne domin su fito da 'ya'yansu da ke hannun 'yan ta'adda. Amma kuma sai ga ita gwamnati na cewa za ta hukunta duk wanda ya yi sulhu ko ya biya kuɗin diya. Na ga ana ta zanga-zanga, ana kace na ce dangane da wannan lalurar. Menene mafita akan wannan matsalar da ake ciki?
A to, mafita dai dole a duba lafiya da rayukan wayannan ɗalibai da ake da su, ake garkuwa da su tsakaninsu da wannan. Malam Nasiru, kuɗaɗen da aka ce sun nema miliyan 200 ne, saboda wayannan biyar ɗin ma da aka sako su, sakowansu ma an sako su ne wajen su kawo wannan saƙon Cewa a ba da wannan kuɗaɗe domin a sako a sauran ɗaliban. Za su sako su ko ba za su sako su ba, wallahu ya ala, wannan kuma daban yake da sauransu. Shi Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce duk abubuwa har akan jiya ma ya ƙara nuna cewa wai duk wani ɗan ta'adda ko mai garkuwa da mutane ba wani sulhu tsakanin shi da gwamnatin Kaduna, iyaka ma kawai sai dai a hallaka su a gabaki ɗaya, shi ba zai taɓa yawa. So mafitar wannan abubuwan, dole ne wasu jami'an tsaron nan su fice su bar maganar da Malam Nasiru ke, don ko ina a duniya, duk ko yaƙin da ake ta yi, Afghanistan ne, a Iraq ne, a ina ne, duk yaƙin da ake akan buɗe wata hanya, wata ƙofa ko makafa wanda za a yi amfani da ita a nemi sulhu tsakanin masu yaƙin kuma gabaki ɗaya. Domin saboda dole ne a wannan karan, tunda ana garkuwa da wayannan ɗaliban nan, ga iyaye hankalinsu ba zai kwanta ba, ƙasar gabaki ɗaya hankalinta ba zai kwanta ba, shi kan shi gwamnan hankalin shi ba a kwance yake ba, saboda an zaɓe shi ne domin ya kare haƙƙin a al'ummar mazaɓan shi gabaki ɗaya, wato a wannan karan kuma gabaki ɗaya ta kanta jihar Kaduna gabaki. Wayannan ɗaliban kuma ɗalibai ne a makarantu da suke cikin wannan jihar. Dole shi kan shi Nasirin ya sako da wannan magana, ya bar iyaye idan shi ba zai iya ba, domin a yi ƙoƙari a fito da wayannan a ɗalibai.
Yan faru magana mu ta ƙarshe shine bayanin da Professor Ango Abdullahi ya yi a matsayin shi na ɗaya da cikin shugabannin ƙungiyar tuntuɓa ta 'yan arewacin Najeriya, na cewar lokaci ya da 'yan arewa yanzu ba za su riƙa zaɓen mutum wai don yana 'yan ɗan arewa ba, za su duba cancanta, ba magana addini ko ƙabila ko ɓangare kafin al'ummar arewa su yi zaɓe. Kana ga wannan magana tashi a siyasance za ta yi tasiri wurin fitarwa Najeriya shugaban da ya dace, wanda 'yan arewa ba za su yi kuka ko su ce an nuna su bambanci ko kuma sun yi zaɓen tumun dare ba?
Wannan magana ya fito da zahirin abubuwan da ke tafiya ne a halin yanzu. Kusan in aka ɗauki irin bayanai da suka fito a wannan taro wadda shi Dr. Hakim Baba Ahmad ya wakilce shi, bayanai ne waɗanda suke da alaƙa da matsaloli na siyasa da tsaro da ci gaban ƙasa da suke fita. Mu ɗauki hujjoji biyu zuwa uku da ya ba da akan 'yan arewa sun zaɓi 'yan kudu. In baka manta ba, 1999 an zaɓi Obasanjo, kuma Rimi yana ji yana gani aka hana shi wannan kujera, aka nuna cewa Obasanjo ya kamata ya yi wannan takara, kuma aka ga yadda Obasanjo ya zo yi wa'adi biyu, har ma ya yi ƙoƙarin ya ƙara gocewa ya je wa'adi na uku, wadda aka so a yi kwaskwarima, wadda jajirtaccen 'yan majalisa a wancan lokaci, musamman shi gwamnan jihar Katsina na yanzu, Right Honorable Aminu Bello Masari, suka jajirce wajen haramta wa shi Obasanjo gocewa domin yin wa'adi na uku, wadda aka so a yi kutun kutun ya zama na wa'adi ne wadda babu ƙari idan aka yi na shekara 5. Lokacin Jonathan shi ma ai da ɗan arewa aka yi takara, aka kuma zaɓi Jonathan ɗin, ya kuma shugabanci Najeriya a wasu lokuta. Akwai hujjoji da yawa da aka yi amfani da su wajen zaɓen 'yan kudanci fiye da 'yan arewacin Najeriya, wadda kusan ana zaɓe ne akan jam'iyya. To amma yanzu akwai matsalolin da 'yan kudancin Najeriya ke tado da su, wadda ke nuni da cewa Najeriya ba ƙasa ɗaya ba ce, wadda babu ɗan arewa da ke arewacin Najeriya da ya taɓa tada jijiyan wuya ya ce a'a, Najeriya ba ƙasa ɗaya ba ce. Kullum 'yan arewacin Najeriya na kokawa akan rashin zamantakewa lafiya, akan a raba ƙasa. Duk maganar raba ƙasa idan ta taso, zaka ga daga kudu ne, ko kudu maso gabas ko kudu maso yammaci. An ga 'yan Biyafara yadda suka dage cewa sai sun yi ƙasansu. An ga 'yan yankin wato kudu maso yammaci da suka shata cewa ma su sun riga sun shata iyakansu. To ta yaya kake sa rai waɗanda a kullum ba sa goyon bayan a zauna a ƙasa ɗaya kuma su sake fitowa su kallon mutane da magana cewa a sake yin mulki na bai ɗaya? Kuma a so da yawa an sha yin zaɓuka, an gano ga inda suke, domin rukunin gwamnonin da suke zaɓa yana bambanta da ita kanta wato yadda ake tafiyar da zaɓe daga kudu maso gabashin da kuma kudu maso yammaci. To kaga duk waɗannan abubuwa sun nuna cewa akwai matsalolin da in ba a yi bayanin ba, a bi ta bayanin da shi Ango Abdullahi ya yi ba, ba za a taɓa tabbatar da cewa Babu wani wanda ya isa ya tada jijiyan waya ya ce Najeriya ba ɗaya ba ce. Sannan kuma ya ƙara ma magana cewa duk wanda ya ce maganar rabon Najeriya ya ma aje wannan maganar bambance-bambancen maganar rabon Najeriya. Najeriya har yanzu tana ƙasa ɗaya tun da lokacin da aka haɗe ta a shekara ta 1914, babu wannan bambance-bambancen, sai daga baya da al'amuran siyasa suka taso shine ake ta ƙoƙarin kowa ya ware ya mallaki tashi ƙasan.
Malam Nasiru, za a iya cewar maganar neman mukamin shugaban ƙasa ne ke sai wasu ke barazana cewa za su bar Najeriya. 'Yan ƙungiyar IPOB don ba su samu ba ne ake ganin cewa al'ummar Igbo shi yasa suke goyon bayan wannan hayaniyar, domin zargin ba su tabbatar ko za su samu damar zama shugaban ƙasar Najeriya ba. Kudu maso yamma, inda nan ma ake ganin kamar tsarin karɓa-karɓar da ko da ke biya cikin kundin tsarin mulki na jam'iyyar APC, kamar kin fitowa fili a ce mulkin zai koma a wannan ɓangare ya sai wasu daga wannan yankin suke cewa za su balle su bar Najeriya. Shin cancanta da Ango Abdullahi yake magana za ta iya tasiri, ko kuwa wannan barazanar cewa wasu za su balle a Najeriya idan ba su samu shugabancin kasa ba shi zai ci gaba da zama kamar alƙiblar da 'yan kasa za su dubi zaɓen shugaban kasa?
Wato an yi da farko, kuma da aka yi da farko ɗin nan wanda suka yi sun yi nasara, mutanen kudu maso yamma, ƙasashen Yarabawa. Lokacin da suka zo suka riƙa tada haƙarƙari suka kafa NADECO bayan an yi zaɓen Abiola, wannan ne ya jawo aka zo ita da aka kafa ƙungiyar jam'iyyar PDP ta fito ta ce za ta ba kudu maso yamma shugabancin Najeriya, kuma kowa da kowa ya aminta da wannan.
Wasu dai suka aminta, tun da su Abubakar Rimi ba su aminta ba, an dai tilasta su ne suka aka ki amincewa su yi takarar.
To, amma ai daga ƙarshe dai an nuna cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Da yawa yawan mutanen da suke PDP sun yarda da wannan, kuma wannan tsarin aka bi aka tabbatar da Obasanjo ya hau. Kuma su suna ganin wannan tada haƙarƙarin da suka yi da rufe hanyoyi da farfasa motoci da karkashe mutane, suna ganin shi ne ya sa suka yi nasarar samun wannan lokacin da aka ba Obasanjo. Kaga shi ne irin wanda waɗannan mutane na kudu maso gabas su ma suka ɗauko yanzu suna yi. Amma irin tsarin da su ƙasashen Yaraba suka ya bambanta da wanda na kudu maso gabas suka yi, saboda yadda suke kai hari ya bambanta da yadda Yaraba suka yi a nasu lokacin. Kuma sun samu abin da Bature yake kira sympathy, wato mutane da yawa sun ji tausayin abin da ya same su, shi yasa aka karkata aka yi musu. Su ko wannan abubuwan da suke yi yanzu ba zai ja musu tausayin jama'a ba, tunda suna hallaka al'umma waɗanda ba nasu ba a cikin wannan abu da ake yi. To kaga akwai matsala nan gaba. Kuma harkar nan ba harkar demokaradiyya ba ce a ce wai shikenan an ba wani ɓangare, kamar yadda PDP suka yi wannan a demokaradiyance suka yi ta, domin ba a sa a cikin tsarin mulkinsu ba, yadda aka yi na mutane kowa ya yadda haka za a yi, shugabanninsu duk suka yadda, kuma abin ya zo daga ƙarshe ya zama haka ɗin.
Wanda su kana ganin a yanzu sabon zubin da za a yi magana wannan bangarancin ko karɓa-karɓa zai shigo kuwa, tun da 'yan arewa akwai wanda ke magana cewa demokradiyya za a yi a zahiri, duk wanda aka ga ya dace ko daga ina ya fito ko daga wani ɓangare shine za a mara baya a yi wannan siyasar.
In to yanzu maganan karɓa-karɓan nan kusan zan ce fa ta zauna. Saboda ɗaya daga cikin dalilan da ake yi domin a sami ɗinkakkiyar ƙasa kuma a sami haɗin kai, sannan kuma a samu cewan a kowane ɓangare na ƙasar shi ma ya sami damar a shugabanci. Duk rikicin kamar yadda ka faɗa Umar, rikici ne kawai na shugaban ƙasa, ai ba a yi na maganan jiha. An san cewa jiha kowa ɗan dai ɗan jiha ne, kowa shi ma ɗin dai akwai nasu ɓangaren a daban-daban zai tsaya ya yi mulkin jihar shi. Kullum abin akan maganan a shugaban ƙasa ne. Ba yadda za a yi a amince a ce an dinga yi ko wa'inda ma suke faɗa shi su Ango Abdullahi cewa sai wanda ba sai an bi wannan ba, mun yarda da wannan, amma sai an samu ƙwararre Wanda zai ɗauki ƙasar nan akan cewa ƙasar nan ce, ba ƙasa ce ta ɓangare guda ba, kuma mulkin da zai ba na ɓangare guda ba ne, tunda kowa da kowa ne zai jefa mishi ƙuri'a.
Yanzu kafin mu rufe shirin, na ga ana ta zawarcin 'yan PDP suna neman wasu gogaggo 'yan siyasar kada su fice su shiga APC. Su kuma APC suna ta ƙara himmatuwa kuma suna samun nasara kamar da suka samu a wurin David Umahi na jihar Ebonyi ya shigo jam'iyyar, suna neman ja waɗansu 'yan PDP su shigo APC. A daidai lokacin da ake wannan kace na ce na wa zai zama shugaban ƙasar Najeriya, wannan tsare-tsare ko kamar yarjejeniya ko motsin da 'yan jam'iyyar suke ƙoƙarin yi, kana ga yana da amfani ga fitar da shugaban ƙasa a Najeriya?
Kwarai da gaske, kusan kaga ita kamar maganar da shi Ibrahim Dasuki na kan da ya magana akan jihohi su ma suna da nasu irin takun. To shi ma jiha nata takun shine irin gwamnonin da jam'iyya ke da yawanta. Idan jam'iyyar kamar PDP tana da yawan jihohi, to yana ba da wani kamar alama na cewa shugaban ƙasa ta wannan jam'iyyar zai iya fita saboda yawan gwamnoni, kuma an san ana amfani da akalla kuɗin jihohi wajen zaɓen shugaban ƙasa. Kusan dama shine zaɓe na farko da a tsarin gudanar da zaɓe ake yi. To yawan gwamnoni suna tasiri wajen yin waɗannan zaɓuka. To a don haka shi yasa duk yadda za a yi ta jam'iyyar PDP ta magance canja shekan wasu daga cikin mambobinta za ta yi tun yanzu. Kaga ai kamar yadda aka yi taro kwanan a jihar Zamfara, wadda jam'iyyar APC ta je ta yi nata, an ga shi kanshi shugaban riko na jam'iyyar wato Mai Mala Buni ya je sun gudanar da wani bikin kaddamar da wani ɓangare. Haka ita ma kanta PDP sun je saboda sun ji kishin kicin cewa gwamnan nan yana da yiwuwar zai fice daga jam'iyyar ta PDP wadda ta kawo shi. To su ma dole su yi masa zawarcin da zai ci gaba da zama a jam'iyyar, saboda su ma akwai daga cikin wasu gwamnoni da ake hasashen cewa za su kammala wa'adinsu na biyu kuma su yi takarar shugabancin ƙasa. Rasa waɗannan kujeru zai yi tasiri a kan cin zaɓen da ake fata za a yi a zaɓen 2023. To kaga dole a magance irin waɗannan matsaloli tun yanzu kada a samu wato sulalewar ita kanta jam'iyyar ta PDP a mulki.
Malam Nasiru.
Wato kamar yadda yake faɗa haka ne, kuma ya kamata a ce ma an samu wata doka, ko da yake akwai dokar a ajiye na cewa ba za ka motsa daga wata jam'iyya ka je wata jam'iyya ba sai akwai rikici a cikin jam'iyyar ku, ba kamar yadda suke a wasu ƙasashen duniya ba. Kamar kaga a Ingila shekaru 2 da suka wuce akwai wasu 'yan majalisa da suka fito daga ita jam'iyya mai mulki Conservative da kuma jam'iyya hamayya Labour, suka yanke su 11 suka je suka kafa wata jam'iyya da ake kira Change UK. Haka kuma a ƙasar India da Maldives da Bangladesh haram ne ma mutum ya fita daga jam'iyyar da ya ci zaɓe. In ka ce ka fita to za a cire ka daga mukamin da kake kai, illa iyaka.
To da wannan bayanin na Malam Nasiru Zaharaddin muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya na wannan rana. A madadinsa da Ibrahim Dasuki na Kande da Umar El Faruk Ahmad, ni Umar Faruk Musa da na jagoranci shirin nake ku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallon mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng ko a YouTube in aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da wasu shirye-shirye da muka gabatar a lokutan baya. Mu huta lafiya.